Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abin takaici, abin baƙin ciki. Matashi ya samu uwarsa ya kashe ta, isa ya binne gawa a cikin ɗaki, wai yayi katifa da uwarsa. Ku biyo ni ku sha kallo.
Wannan mutumin da kuke kallo ya kashe mahaifiyarsa ne da hannunsa, sannan kuma ya ɗauki gawarta ya je shi ya tona rami a ƙarƙashin gadonsa, ya siyo siminti ya binne wannan gawar mahaifiyar tashi, ya kuma gyara wurin ta yadda dai kamar asirin shi ba zai tonu ba a tunaninsa kenan. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya tona asirin wannan mutum aka kama sa. Wannan mutumin sunan shi Ibrahim, wannan kuma wata yarinya ce 'yar shekara 12 da suke rayuwa ɗaya a wannan gidan da kuma wannan mama tashi wadda ya kashe ta, wadda tsohuwa ce wadda ta kasance a wannan yankin nasu kowa iya girmama ta, kowa iya ganin girman ta dai. Wannan al'amari ya faru ne a wani gari da ke ƙasar Sierra Leone. A ranar 20 ga wata mutanen wannan yankin nasu suka daina ganin wannan tsohuwar tasa, sai suka tambaye shi akan Ibrahim ina wannan mama taka take, ya ce musu mahaifiyar shi ta yi bulaguro. Abin da ya faɗa musu cewa ta yi bulaguro, mutanen gaba ɗaya wannan yankin irin abin gaskiya ya ba su irin wani kala, saboda tsohuwa ce wadda ta kai sama da shekara 80 a ce kuma yanzu za ta iya tafiya, tafiya ma ta iya yi, sannan kuma a ce har yanzu ta kai ga ta yi bulaguro. Abin ya kai ga mutane kamar sun fara zargin dole akwai wani abin da ya faru. Sai suka tambayi wannan yarinyar ita ma 'yar shekara 12 da take rayuwa a gidan, wadda jika ce a wajen wannan tsohuwar da shi wannan Ibrahim ya kashe, wadda shi wannan shi mahaifiyarsa ce. Sai suka tambaye ta ina kakaki take, sai take ce musu ita bata ga kakarta ba tun ranar 20 da watan nan bata ganta ba. Sai daga wannan lokacin aka yi kwana ɗaya, kwana na biyu, har kwana na uku, suka sake tambayar wannan yarinyar baki ga kakarki ba kuma baki ga wani alamu ba? Ta ce ita dai bata ga kakarta ba, amma kuma ta tabbatar da cewar ta ga wannan kawun nata Ibrahim kenan iya ɗaukan ƙasa iya shiga da shi cikin ɗakinsa da niyyar cewar wai zai haɗa gadon ƙasa ne. So daga wannan lokacin daga faɗa wa mutanen anguwar wannan al'amari sai ya kasance sun kawo zargin cewar Ibrahim akwai wani abin da ya aikata wanda baya so mutane su sani game da wannan tsohuwar tashi. Daga wannan lokacin mutanen wannan yankin suka garzaya zuwa wajen sarkin wannan garin nasu, suka je suka faɗa mashi ga abin da yake faruwa fa, aka zo da maza domin a zo a tona a ga me a ciki. Bayan an zo sai Ibrahim ya ƙoƙari ya gudu, ba kama shi a wannan lokacin ba. Aka samu maza suka shiga cikin wannan ɗakin suka tabbatar da cewa wannan abin da yake wannan ginin da Ibrahim ya a ƙarƙashin gadon shi ne cewar kamar ya yi gadon ƙasa ne domin ya kwanta kai, ba gadon ƙasa ba ne ba, da alamun mahaifiyarsa ya binne a cikin wannan wurin. Aka ja kamo shi da hannunsa kamar yadda kuke kallo, shi ne yake tonawa, shi ya tona da hannunsa ya fito da wannan gawar mahaifiyar tashi a cikin wannan ramin. Wannan al'amari akwai matuƙar rashin tausayi ga wannan mutumin gaba ɗaya. Bayan an kama shi daga wannan lokacin ake tambayarsa me yasa ya aikata wa mahaifiyarsa wannan al'amari, sai yake cewa ya aikata mata ne kawai saboda ta takura masa. Takurawa to wace kala? Misali mu ɗauka takurawa irin ta ce baya neman kuɗi ko kuma bashi da sa'a a rayuwarsa, saboda kasancewar shi ya Ibrahim ya kasance ɗan shekara ya kai shekara 40 a duniya kamar yadda labarin ya zo shi. So duk wanda ya kai shekara 40 a duniya kuma ya zaune da mahaifiyarsa a gida, dole in ba wai yana wani aikin yi ba ne ba, kuma idan har ya kasance tsofi ne sun tsufa, dole ya dinga fuskantar irin wannan ƙalubale kala-kala. So kowane abin ne ya kai ga kawai ya sa kawai gwanda ya kashe ta ma kawai ya huta, saboda kullum baya jin daɗin, baya samun kalamai mara masu daɗi a wajen mahaifiyar tasa, ba dai san me yasa ba, amma dai shi ya ce kawai saboda tana takura masa ne. Halin yanzu Ibrahim ya kashe mahaifiyarsa, sannan kuma an ji yanzu an yi jana'izar ta, an kama shi kuma gashi. Wani hukunci ya kamata a yanke masa? Ku faɗa mana a wurin comment section, za mu biyo ra'ayinku. Sannan kada ku manta ku yi liking, ku yi share, sannan ku yi following ɗinmu don samun bidiyo masu amfani irin wannan ko da yaushe da kuma ci gaban wannan labarin wani hukunci aka yanke wa Ibrahim. Ni Abba nake ce muku huta lafiya, sai mun haɗu a sabon bidiyo.
Police don reach na di scene. Dis na di rum usay Ibrahim bin bɛri in mama.
Yes, sir.